Shawwal, Zulqida, Zulhajji. Ayyamul ma'lumat na ashhurun yana nufin watanni guda uku na aikin hajji. Ayyamun ma'lumat suna nufin waɗannan kwanaki guda 10 da kwanaki uku da suka zo na layya da kuma jifan shaiɗan. Yan uwa masu girma, wannan aya ce a cikin suratul hajji, aya ta 28. Abdullahi dan Umar, Allah ya da su, ya ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam inda Annabi ke cewa ma min ayyamin a'zamu inda Allahi, babu wata kwana mai ba waɗansu kwanaki masu daraja a gurin Allah, wala ahabbu ilaihi, wanda kuma Allah ya fi son su, ya fi son a aikata aikin alkhairi a cikinsu, ya ce sama da waɗannan kwanaki guda 10. Kun gane hikimar kwanaki guda 10? Duniya gaba ɗaya ta cika da ibada, alhazai suna can suna yi, muminai a ko'ina a duniya suna yi, alhazai suna hadaya, muminai suna layya, alhazai suna can suna ambaton Allah, suna labbaika Allahumma labbaika, mu ko muna nan muna subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah Allahu akbar. Duniya ta cika da ambaton Allah. Babu inda ake samun wannan sai a waɗannan kwanaki guda 10. ‘Yan uwa masu girma, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku yawaita yin tahalili. Tahalili shine Bahaushe ke cewa hailala, wato la ilaha illallah. Ku yawaita yin takabiri, wato faɗin Allahu akbar. Ku yawaita yin tahmidi, wato faɗin alhamdulillah. Wato ana son ku yi zikirori albaqiyatu salihatu. Haka Imamu Ahmad ya fito da shi. Ɗan uwa masu girma, abu na biyar, a cikin waɗannan kwanaki 10 ake samun ranar Arafat. Wane mutum? Ranar Arafat da ranar Tarwiya. Ranar Tarwiya shine ranar 8 ga wata, ran da alhazai suke harama da aikin hajji. Duk wani Alhaji da ya tafi aikin hajji, to a ranar Tarwiya yake barin garin Makka ya kama hanyar Mina. Duk wani Alhaji a wannan rana ya cire kayan gida ya ɗaura harami. Duk wani namiji ya cire kayan gida ya ɗaura harami, sai dai mata su ne kaɗai suke cikin suturunsu na yau da gobe. To washe gari kuma ranar Arafat, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allah zai tambayi mala'iku game da mutanen da suka taru a Arafat, tattare da Allah ya san me suke nema, amma sai tambayi mala'iku ya ce waɗannan mutane me suke nema suka taru? Sai mala'iku sai ma Allah, gafaranka suke nema ya Allah. Sai Allah ce to ku shaida duk na gafarta musu. Allahu akbar. To wannan ranar don a rage mana takaici mu kuma da muke gida, har mu zana mu ta tagumi, sai Allah sarki, wasu yau ana gafarta musu zunubansu, mu kuma zero.